Yaranmu na biyun ba shi da lafiya, aka yi masa test aka ga sikila ne, sai aka ba mu shawara ko mu rabu ko mu haƙura da haihuwa. Na ce mu haƙura da haihuwa. To sai dai in ban ƙara aure, na ce mu haƙura da haihuwa. Na ce mu haƙura sai dai in ban ƙara aure ba, shine nake neman shawara. Ba na son na yanke hukunci da zan zo in yi nadama. Wato da suka je asibiti, da ba su test ba, abin da ya kai mu abin nan Kaduna kenan jiya da sifika da 'yan majalisa akan wani ya gabatar da bill ga majalisa akan cewa jihar Kaduna da take kusa da mu, da jihar Katsina da ke kusa da mu, da jihar Jigawa da ke kusa da mu, da ma jihar Yobe da Bauchi da wasu jihohi a Najeriya sun sa doka cewa in za a yi aure sai an yi wannan premarital test. To mu ba a yi a Kano, kuma ga muna da mutane sama da miliyan 20. Da haka ɓangaren saka suna ganin cututtuka suna yaɗuwa wanda ake ɗauka ta hanyar aure da jima'i. Akwai buƙata a yi wannan doka wanda zai aure ya je asibiti a tabbatar da lafiyar ma'aurata kafin a yi aure. Daga ciki akwai maganar sikila cell ɗin nan. In aka haifi yara masu sikila cell ɗin nan suna shan wahala. Iyayen su sha wahala, su su sha wahala. Wasu ma kuma ma ba an gama shan wahalan su mutu. To saboda haka sai ake ba da ake ganin a yi doka da za ta sa a yi wannan. To daga ciki akwai abin da wasu likitoci suka faɗa cewa idan aka samu masu irin wannan ɗin kuma suna son juna, wasu sai sun shaƙu suke test ɗin. Shi kuma test baya raba wanda suka shaƙu. Idan sai da aka gama soyayya aka mutu, aka mutu, sannan aka je asibiti likita ya ce kai AS ne, AS ne, sai su ce to ko za su mutu sai sun yi. Akwai wanda ya zo ya same ni, shi ma sai da aka irin wannan an shaƙu, an shaƙu ba a test ɗin ba, sai da aka shaƙu, aka shaƙu, duk aka ga juna ƙarya da gaskiya. Sai kuma likita ya ce a je a yi test, sai aka gano AS, AS. Sai likita ya ba da shawara kar su yi. Sai suka ce su gaskiya kuma suna son juna. Sai ce to ga shawara ta biyu. Shawara ta biyu shine duk sanda kuka samu ciki akwai wani test da ake yi tun yaron yana wata 1. Za a iya gano mai lafiya ne a bashi ko mara lafiya ne a zubar da shi. Ku je ku nemo fatawan malamai. Idan sun yadda a zubar da shi a wata ɗayan an gano, to za ku iya yin auren ku duk sanda ta samu ciki sai a zo a yi wannan awon. Ko kuma shawara ta uku, kawai ku zaman ku, ku ta cin soyayya ku ba haihuwa. Amma ana sa ran in dai za ku haihun nan za a iya samun AA, za a iya samun AS, za a iya samun SS. Kuma SS din shine hatsari, ƙara AS din ma kariya ne. Kuma wannan halitta ce ta Allah, ba haka Allah ya halicci wasu da wasu dan da ba a gano ban an samu wannan ciwon sai a ce amosanin jini ne, wasu ce aljani ne. Kamar yadda da kafin a gano hatsarin polio cewa cin kashi ruwan kazanta ne da sauransu, gani ake shan inna ne. Yanzu da aka wayar da kan mutane suka yi rigakafi kuma suka koma suna tsafta, a kun ga yanzu ba a samun wannan su kurkunu, su wane ne, duk abubuwan da ake sha a ruwa na kazanta, duk kaga yanzu da aka yi ilimi ba ka ji su karzuwa, su wane ne, wasu abubuwa da zaka ga da duk ga suna a gari. Yanzu da aka yi ilimi ana wanka da sabulu, ana goge jiki, ana su kwarkwata yanzu, su kuɗin cizo. Da an kai haka nan sai ka ta jin ana cizon ka anan, sai ka haka sai ka kwaso kamar guda biyar ko shida. Ka gani? Da rana fa ake zuwa a shanya kaya a cikin rana, sai ka ganta in ta sha rana ka ga kuɗin cizo da kwarkwata suna ta fita. Kana ta bi kana. Ka gani? Kana ta kashewa. Tas, tas kana ta kashe kuɗin cizo. Saboda haka abin da za mu ba ku shawara shine, ita kaga ta maka adalci saboda kun haifi 'ya'ya huɗu, sai ta zaɓi akan ba za ta haihu ba. To ai kaga kuma ba ta yadda ka ƙaro wata ta haihuwa, ita kuma ta tsaya ba. Idan kuwa ka kuskura ka ƙaro, to ko aljini za ta haifa Allah sai ta buɗe ta ci gaba da haihuwa. Dan su mata kamar wani gasa haihuwa suke. Isan kana da mace fiye da ɗaya sun dinga cika mai da wannan ta ce to ci a ni ma sai na yi. Wa wannan sai yayi, wannan ni ma sai na yi. Sai kaga ana gasa wace ce mai tafi 'ya'ya mai yawa. Wacce tafi 'ya'ya mai yawa ita za ta riƙe gida. Nan da nan ga sun cika maka gida da yara. Ka zo ba mai zuwa makaranta, in ba su da lafiya ba wanda za ka iya siyo magani. Kuma zo su saka gaba su ce ka kasa ɗaukar nauyin su, bayan su suka yi maka gasa haihuwa.
Su suka yi maka competition ɗin haihuwa, kuma sai haifi 'ya'yan sun baka da matsala da su. Saboda haka in har ka yarda da wannan yarjejeniya, sai a yi a rubuce cewa za ka zauna da ita ita kaɗai. Saboda kuma wannan kaga ai ba ta hana ka yin abin da Allah ya baka dama ba ne, saboda ciwo gare ta ka yadda kai ne kake son ta dakatar da haihuwa, ita kuma ta sa maka sharaɗin eh zan iya dakatar da haihuwa, kai kuma zaka dakatar da aure. In baka yadda ta dakatar da haihuwa ba, ita ma ba za ta yadda ka dakatar da aure ba. Da haka wannan yarjejeniya ce da ana iya yin ta in an amince, in ko ba amince ba kowa a bata dama. Ina riƙe da maraya amma ba sa marayu, amma ba sa jituwa da matata. Kullum sai in same shi a cikin damuwa. Wato abin da ya kamata ka yi kafin ka ɗauko wa matakka maraya, ka fara mata kamfen tukunna akan falalar riƙon maraya. Mata da kake ganin su nan, ba kowace mace ce za ta iya riƙe maka ɗan da ba nata ba. Wallahi wata ɗan da ba nata ba gani take banza ne. Kuma abin mamaki, irin waɗannan matan Allah ya fi jarabtar su, wanda suke wulaƙantawar suka hana shi abincin, sai kaga shi yake yin arziki daga baya zo ya riƙe ta ita da 'ya'yan. Dan bata san gaibu ba, shi sa take wulaƙanta yaro. Duk mai wulaƙanta yaro to yana cikin kuskure. Dan wannan da kake wulaƙanta wannan, ai baka san wa zai zama ba. Yanzu a cikin Where I Stand na Sheikh Malam Abubakar Gumi, ya ce akwai gidan da ya je bara aka kore shi. Yanzu da ta san Malam Abubakar Gumi ne ta kore shi? Saboda yana ƙaramin yaro ya shiga ya ce allazi wahida a tauka babu guri, aka fita ta koshi. Ya ce baya manta da wannan kisan, wacce ta kore shi da ta san Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, hamshakin malamin nan na musulunci, alƙalin alƙalai, za ta kore shi? Abu da ta kore ba ta san me zai zama a gaba ba. To wannan aya ce ta cewa kakka wulaƙanta yaro, watakila shine Mr. President na zamanin can gaba, lokacin kai kun gama naku kun yi ritaya. Shi yasa ba a rena mutum, wanda ka san shi da wanda baka san shi ba. Alaman arabta wa mallam ta'arif, wanda baka sanin ba baka san watakila ya mafi wanda ka sanin daraja a gurin Allah ba. So da ka kai mata kamfen, ka nuna mata falala na hatta ji cewa a kawo marayan. Amma in ka kawo mata bata shirya ba, bata ji hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi magana akan falalar riƙon maraya ba, cewa kana da buƙata a gurin Allah ka riƙe maraya, in kana son ka zama makocin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin aljanna ka riƙe maraya. Ga ayoyi nan 24 a cikin akan marayu. Daga ciki akwai kissar Annabi Musa da Khadiru, sun je sun gyara katangan marayu da za ta faɗi. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tato kanza wa kana abuhuma salih. To kaga sai ka ga mata falala har ta gamsu, ce kai dan Allah mai gida ɗauko maraya nan, wallahi na ji ina son ɗauke shi. Amma in ba ta so, kakka kawo mata maraya, don kai kake son ka yi tarbiyyar marayan, ba matarka ce ta fahimci haka ba. Ita ko mace ka fahimtar da kai abin, ka shigo da ita abin da kake ku dinga tare, shine za ta zama matarka ta gaskiya. Amma in ka bari matarka tana wani abu daban, kai kana wani abu daban, za ku yi ta cin karo. Yanzu mu matan mu duk sai muka zubo su a harkar da'awa, shikenan in muka tafi gabas sai sanda muka dawo sun san mun tafi wajen wa'azi. In na zo na ɗauko littafi ina nazari, sai da zo ana mun fifita, ba za ta ƙwace littafin ta wurgan ba. Yadda wani ya je aure wata amarya, ashe yar duniya ce, shi kuma yana project ɗinsa, sai ɗauko littafi ta ce, a me wannan kuma kullum kai ta ɗauko wasu takardu, ta ƙwace wani littafi ta jefar, sai da ya daki garu. Ta ce lokacinta ne ba za a zo a yi mata nazari ba. Kaga ya ji ya ɗauko yar duniya, shi kuma yana son ya nazari. To ka ɗauko wacce in kana nazari za ta ce sannu, wannan littafi za a miƙo maka, ce wancan mujalladi na hudun can ɗauko shi, shi ma samun alama daidai kaza, sannan duban wancan, karanto min wannan ayar, karanto min wannan hadisin, kana rubutawa. To irin wannan ita ce abokiyar da'awa. Ta san situation ɗinka, ta san yanayinka, ta san yadda za ta tallafa maka a cikin wannan yanayi. Shi sa ɗazu za ku ga wata kissa ta faru lokacin da muke sallar Juma'a. Wata ta zo ta ce za ta musulunta. Sai na ce a nemo ka a shigo da fuskar ta cikin kyamara, a nemo wani ya koma gefe musuluntar da ita. Wannan mun gamu da matsaloli irin wannan da yawa. Wani ma set off ne na kiristoci suke yi domin fuskar yarinyar ta fito a tare da mu, sai kuma daga nan ta fita sai a ɗauke ta.
Sai a ce last scene da aka yi nata an ganta a tare a wannan masallaci, daga nan ba a ganta ba, sai su kawo mana takarda mu nemo musu yarsu. Kuma su suka ɗauke ta, kuma su kawo mana takarda mu nemo musu yarsu. Sannan ba mu san daga ina take ba, ba mu san gaskiyar labarinta ba, ba mu san wace kabila ba ce, ba mu san waye turo ta ba. Me yasa kuma sai ana sallar juma'a? Me yasa bata zo kafin juma'a ko bayan juma'a, sai ana tsakar sallar juma'a dan a ja hankalin jama'a? Duk wannan set up din mun gano shi da yawa. To shi yasa na ce zan mu magana Malam Aisar, sakataren masallacinmu, ya yi design din form. Kana ji? Design din form ake yi. Form ɗin nan, idan mutum ya zo ya ce zai musulunta, sai a koma gefe da shi a masa interview. Na farko, daga ina kake? Ya rubuta. Ya sunanka? Ya sunan mahaifinka? Daga wani gari kake? Kai wace kabila ce? Shekarar ka nawa? Ya matsayin karatunka? Tun daga nan za mu gane. Ina iyayenka? Sun san zaka musulunta? Rubuta sunan iyayenka. Sun san zaka musulunta? Eh, to rubuta lambar su a nan. Ba san zan musulunta ba, duk da haka rubuta mana lambar su. Garinku. Sannan sa mana hannu a nan cewa kai ka zo ka musulunta da kanka, ba kawo ka aka yi da ƙarfi ba. Wannan takarda ita za mu affidavit da ita mu kai kotu. Alƙali ya buga mana sitamfi cewa ya san da musulunta mutumin nan, to ko yarinyar nan, to ko ba ko an ganta a hannunmu ba zai zama matsala ba. Akwai kisa da ta faru na wani yaro da ya ridda a garin Agwai. Sai mutanen Agwai suka yunkurin kashe yaron. Sai aka ɗauko shi aka kawo mana shi. Da aka kawo shi, babarsa tana ta kuka saboda ɗanta ya ridda. Muka kira malamai ɓangaren da a ba su tattauna da shi. Me yasa kana musulmi kai ridda? Sai ce akwai wani Fasto Yusuf daga Jos, shi ya bashi wani memory. A cikin memorin an karanta Bible da wasu da yaren Hausa. Memory ne aka yi episode wajen 100, aka bashi ya saka a wayarsa, yake jin wannan wa'azin Kiristancin har ya gamsu ya koma Kirista. To kuma Allah ya taimake mu, a lokacin da yake magana, shi ko Pastor Yusuf din ya musulunta, har ya zo hannunmu ya musulunta kuma. Da aka ce, a Pastor Yusuf mai kama kaza kaza, ce aka ce ai to ya musulunta. Aka je aka ɗauko Pastor Yusuf aka zo da shi, sai ya ce, eh, kai ne Pastor Yusuf? Sai ya ce, to ai ni da na maka wannan memory na kira ka zuwa ga addinin Kiristanci, ni kuma na gane gaskiya, na shiga addinin Musulunci. Sai ya ce wannan ra'ayinka ne, ra'ayinka ne, yadda kai ka shigo musulunci ni kuma na fita, ba zan dawo ba. Aka ja, aka ja, aka ja, yaron nan ya ƙi. Babarsa ta zo tana ta kuka saboda mutanen gari sun yi yunkurin kashe shi. Kawai muna nan zaune sai ga ƙungiyar Christian Lawyers Association suka ce a ba su wannan yaron da ya ridda. Kama kama dai har muka je gaban commissioner of police, suka ce lalle a ba su ɗan nan tunda ya yi ridda nasu ne yanzu. Muka ce mun yadda naku ne, amma ku ba mu dama mu lallashe shi, in bai dawo ba sai mu ba ku, ma me za mu da shi? Yanzu lallashinsa muke mu dawo. Kuma in an samu wani ya shiga musulunci, ai ba saki kuke ba, sai kun yi iyayen ku abin ya fi ƙarfin ku sannan kuke saki. To a lokacin aka yi ta ƙoƙarin ya za a ja hankalin yaron nan, har wani cikin masu arzikin Kano ya ce in ya yarda zai dawo musulunci zai bashi miliyan 5. Yaron ne ya ce baya so. Muka ce to shikenan, yanzu abin da za a yi, muka ce a ba mu lokaci. Da zafi da zafi ka haifi ɗa lokaci guda ya zo ya ce maka ya koma Kirista. Nace muka ce ku duba tausayin uwarsa, a ba mu sati guda. Idan sati guda yayi bai dawo musulunci ba, sai ku zo ku karɓa ku tafi da shi, ruwa ba masu. A sati gudan nan muke tura masu wa'azi da safe da rana, da safe da rana da daddare, da safe rana da daddare. Rana an yi sallar magariba sai ya ce ya dawo musulunci. Ashe yaudaran mu yayi. Aka kawo shi guri na, har aka yi sallar magariba da shi. Aka ashe su suka zo suka shirya masa plan, suka ce ya ce ya musulunta za mu sassauta masa masu kula da shi, daga nan sai ya gudu. To da aka zo aka sallama magariba da shi, aka yi ta congratulation, aka yi ta ɗaukan hoto da shi, ana murna ya dawo. Bayan isha sai ya gudu. Su suka shirya ya gudu, Sai suka ɗauke suka kai wani guri suka ɓoye. Da suka ɓoye shi, sai kuma suka rubuto takarda bayan satin ya cika, mu dawo da yaron nan da aka ba mu mu je mu masa wa'azi sati guda, to a dawo sati guda. Mu kuma kafin sati gudan ya ce mana ya musulunta, mun yi sarerore da shi ya gudu. Sai suka shigar da ƙara, suka shigar da ƙara ta a kotu. Kotu ta aiko takarda, wanda aka ba takarda sai ki kawo mu. Aka zo aka yi zaman kotu, ba a ganni ba. Aka sake ba da takarda, kotu alƙali ya sake ba da takarda, aka sake aka ce a kawo mun, suka ƙi kawo mun. Sai kuma suka ce ai wannan malamin ya rena kotu, ba zai zo ba. Aka yi so biyu, aka yi so uku. A na huɗu wani lauya ya je wata shari'a, sai ya ji ana maganar Malam Daurawa, an kawo shi ƙara wannan kotun akan yaro ya musulunta ya ɓata kuma ya ƙi ya dawo da shi. Saboda haka alƙali, su lauyan suka ce suna son alƙali ya ba da izini a je a kamo ni saboda na ƙi wa kotu biyayya, ko a je a liƙa sammaci a jikin gidana. Sai wannan lauyan ya ce, ranka ya daɗe, duk da ba shari'a ta bace, na san malam ba zai ƙi zuwa ba don an gayyace shi akan wannan kes. So da aka a ba da dama a sake aikata takardar nan, amma wanda aka aika ya tabbatar sai sun yi magana da shi, ya karɓa hannu da hannu, ya yi sign a kai. Sai aka ba mutumin nan ya yi ta yawo, ya je gidana na Rijiyar Lemo, gida, har dai muka haɗu da shi, ya ba ni takardar nan, na sa hannu na karɓa. Sai na sanar da wani barista lokacin, Barista Usman Nabahani. Na sanar da shi, na ce to gashi ƙungiyar Kiristoci ta jihar Kano ta kai ƙara ta kotu akan wannan yaron da ya musulunta, kuma gashi an ce mu zo ran Alhamis za a ci gaba da wannan shari'a. Sai ya gaya ma Muslim Lawyers Association, ƙungiyar lauyoyi musulmi. Suka yi min waya suka ce, malam, lauya nawa kake so? Na ce 50. Saboda haka sai da aka cika kotun nan tab, a kara na Umar sun fi 50 ɗin ma, wani ma rigar bai goge ta ba. Aka cika wannan kotun da lauyoyi tab, su kuma ba su fi su biyar ba waɗancan na ɓangaren. Alƙali ya fito, ni kuma na shigo. Sai aka ce wannan shine Malam Daurawa, shine wanda yaron nan ya musulunta a hannunsa, shine kaza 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 da sauransu, aka yi bayani. To da haka gashi ya zo ya amsa kiran alƙali. Can kuma jama'a dama sun ji labari, kotun nan ta wajen ta Court Road. Kafin ka ce mai jama'a sun cika gurin, aka ce ai Malam Daura ne a ciki. Kafin ka ce jama'a sun kewaye gurin. Alƙali ya ga ya ganin su a taga, idanuwan mutane ne. So sai shugaban lauyoyin na ɓangaren wanda aka ba su dama su yi magana da yawun ragowar, tunda ba kowa ne zai magana ba. Da suka ce to tunda malam ya yi biyayya, ya amsa kira, ya zo da kansa cikin kotu, to muna neman alfarma ga mai shari'a da ya bayar da dama a dawo wata rana, domin yanzu haka taro ake yi na musulunci ko malam ne zai gabatar da fefa a gurin. Alƙali ce to ba matsala. Aka duba wace rana ce available, aka duba rana take available a kotu, aka ce mu dawo wannan ranar. Har yau ranar ba ta yi ba, ba wanda ya ƙara kiran mu. Kuma dama tun da ba a kira ka ba, kai me zaka je ka yi? Daga nan shikenan magana ta mutu. Ai dama yana hannunsu, su suka ɗauke shi. Sai daga baya muka samu labari ai ɗaukan suka yi, suka je suka ɓoye shi domin a ɗora mana laifin mu muka ɓoye shi, ko ma su ce mu muka kashe shi, ko muka je muka yi masa wani abu, su ɗora mana laifi. Shi sa irin wannan kuka ga muke taka tsantsan. Wani ya ce, mala, yaya ake ciyarwar da kafara idan mutum ya yi rantsuwa ba zai yi abu ba sai ya ga yin abin yafi? Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in ka dan ka rantse ba za ka yi kaza ba sai ka ga yin yafi, to ka yi kafara rantsuwar ka je ka yi abin shi yafi. Shine ka ciyar da miskini 10, ko ka ɗinka musu tufafi 10, ko ka yanta baiwa. In ba ka da halin yin ɗaya daga cikin ukun nan bisa zaɓi, To sai ka dawo yin azumi ƙwaya uku, ko a jere ko a rarrabe. Wannan ya ce, malam, Allah ya yi min baiwar hadda da riƙe karatu cikin sauri. Wallahi da zaka samu Jami'us Sunna. Jami'us Sunna littafi ne da ya ka hadisai 4,000 ba mukarrarat. Idan ka haddace wannan littafin, mujalladi 3 ne, to da wuya a faɗi hadisin da baka san shi ba a duniya. Da wuya a faɗi hadisi ingantacce wanda baka san shi ba a duniya. To in ko kana da wannan baiwa, ya kamata ka haddace wannan. Sunansa Jami'us Sunna. To amma kuma saurin hadda da saurin zama ko da saurin mantawa? A me yake da shi? Malam, Allah ya mun baiwar hadda da riƙe karatu cikin sauri, sai dai kuma Allah ya jarabce ni da yawan mantuwa. A'a, an yi ba a yi ba kenan. Ɗurawa da zurarewa kenan. Kuma ya ce idan na zo yin a cin abinci ba na tunawa zan yi bismillah sai na zo loma ƙarshe. Babu wani kusa da kai kenan. Shi dama yin bismillah lokacin cin abinci, duk wanda kaga ya saba, to a gaban babarsa ya girma ko kakarsa. Da cin hannu da dama, da lankwashe kafa, da rashin yin dafe, da rashin zubar da abinci a ƙasa, da riƙe kwano, da yin bismillah, da wanke hannu kafin a ci abinci, da wanke hannu bayan an ci abinci, da rashin hannu baka hannu ƙwarya. Duk wanda kaga ya iya waɗannan abubuwan guda 9 da na lissafa, to a gaban babarsa ya girma ko kakarsa. Har rankwashin ka za a dinga in ka karya ɗaya daga cikin wannan. Amma in girman bariki ne ko girman kan hanya ne, to kawai koma da wani hannu sai ka ci abinci, ka zubar a ƙasa, ka watsar, ka tattauna, ka furzar. Kana cin abinci kana sa hannu a kunne, ko kana sa hannu a hanci, ko kana cin abinci yana zuba, ko kana hannu baka hannu ƙarya, ma'ana baka gama haɗiye na bakinka ba ka zuba sabo, hannu baka hannu ƙwarya, ko kaga mutum yana wawa. Duk waɗannan ɗabi'un ka gansu, to ba hannun manya ya girma ba. Da rashin sa hula. Ka girma a hannun manya duk sai sun koya. Saboda me? Ba ce maka za a yi sunna ba ne, rankwashi za ka sha a kanka, buge hannun za a yi, da tagumi, da dafe, da ɗora hannu a ka. In kai haka sai ce tas hannu, in kai haka aga alama ihu ne da bala'i, ko kai haka a buge hannun, ko kai haka. Duk in ka girma a hannun iyaye ba za waɗannan ɗabi'un duka ba za ka yi su ba. Malam, ina cikin matsala. Malam, yau kimanin sati 3 kenan 'yan bindiga suka yi garkuwa da 'yan uwana su 46. Har yau babu labarinsu. Allah bala taimaka mana da addu'a, Allah ya musu mafita. To lalle kana cikin jarabawa, kuma jarabawa ba kai kaɗai ba, har mu ma muna ciki. Domin 'yan uwanka 'yan uwanmu ne. Musulmi ne duka, muna cikin damuwa bisa garkuwa da aka yi da waɗannan mutane su 46. Muna roƙo, muna tawassuli bi asma'illahi al-husna wa sifatihi al-ula wa bismihi al-azim al-a'zam allazi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta. Allah ya fito da su. Kuma kaga addu'an nan shine nake cewa mutum ko tafiya yake dinga yawaita addu'an nan. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kun ga yadda ya faru ga wani da aka kama shi sai ta yin wannan. Suka ce, a wani abu kake ja? To yau ko me zaka ja sai an tafi da kai. Sai aka ɗauko shi a bayan babur aka tafi da shi dawa. Shi kuma yana ta yi, shi da ya yi imani da wannan addu'ar kawai shi yake ta yi. Suna zuwa sai ugan ce, kai ba na cewa ba za a yi aiki ba, a mai da su. Yau na ce ba aiki, ko ku ji abin nan ce kuma za ku mai da su ko in buɗe muku wuta. Sai aka da su bakin titi suka mai suka shiga. Shine da ya za yake ga malamin da ya ga masa wani yake cewa, malami na ga abu mamaki, addu'an nan da ka faɗa ana zuwa ana tara motar mu kawai sai ta faɗo min la ilaha illallah al-azim al-alim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nay tayi, nay tayi, nay tayi, tun ina ya koyi har na zo ina yi a fili su ma suna ji. Suka ce, a yau kai addu'a kai yau ko me za ka sai mun kai ka. Shi dai bai daina ba ya ci gaba. Ana zuwa sai shugaban ya ce, kai yau ba aiki.
Mutane kuka ɗebo? Suka ce kaza. Ce kuma da su, yau ba aiki, yau hutu ake. Aka da su bakin titi. Shine zai ke ga malamai ce, kai malam, na ga mu'ujizar addu'a. An kama mun fa, an yi dawan da mu fa, aka ce wa ba aiki, aka da mu. Zaka kan mutum ya rena addu'a irin wannan. Saboda haka Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su. Masu yin haka, in masu shiruwa ne, Allah ya shirye su. In ba masu shiruwa ba ne, Allah ya mana maganin su baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.